Ya haskaka mahajjata, alansa ku yi lafiya mahajjata, a yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
To, tambayar mu ta gaba, akramakallahu, tana cewa mutumin da ya samu, mutumin da ya bar duniya haka, Allah ya karɓe shi ya koma ga Allah, bai samu damar yin aikin hajji ba. To shin wannan shi kuma za a iya yi masa aikin hajji bayan baya raye?
E, ƙwarai.
To.
Mutum kamar yanzu Afirka, babanka ya sa ka sana'a kana yi, ya sa ka kasuwanci, ya sa ka makaranta, kobo ba shi da shi, ya wahala, shi ya mutu bai samu dama ba.
Na'am.
Shi Allah ya zo ya wadatar da kai, bai sami iko ba, za a iya masa haji, kai masa aikin haji da niyya.
Na'am.
Wannan shine dan halal, kai masa aikin haji. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Hajjatul wada ya hadu da wannan mutum ya ce labbaika Allahumma labbaika shubrumatu labbaika, ya Allah ka hamsa kira na aikin haji na Shubruma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce waye Shubruma? Ya ce dan wana ne. Ya ce kai ma kanka, da ka ai maka kanka shi kai masa ƙofa abu da yake.
Na'am.
Ko da mazhaban Malikiya namu na gida suna gan cewa mutum ya mutu bai bar wasiti ba, ba za a masa ba. Amma wannan hadisin shine fasili.
Na'am.
Don Shubrumatu bai bar wasiti ba.
Na'am.
Don haka iyayenka sun mutu, za ka iya masu aikin haji da umra.
Na'am.
Yana daga cikin biyayen da za ka masu. Allah ya samu cika da imani. Na'am.
To akramakallahu, wannan tambayar ta gaba ta kamar an haɗe da ita ma, don cewa take dama iyaye da 'yan uwa waɗanda suka rasu ba su ma ba su samu aikin hajjin ba, iyaye ba iyaye kaɗai ba, har da 'yan uwa su ma za a iya yi musu?
Za a iya masu.
To masha Allah.
Kaddara ma babanka ya taba haji, ya taba umra.
Na'am.
Sha Allah ya sa ka rayu, kai ma kai haji, kai umra. Za ka iya masu nafila.
Allahu.
Ka samu dama ka iya masu nafila.
Na'am.
Yanzu kamar kayan umra su ɗaya, su biyu, su uku.
Na'am.
Iyayenka sun taba yi sun mutu, wata rana zaka je kai masu umra.
Na'am.
Kaga zaka samu lada guda biyu: ladan ka masu umra, ladan kuma Allah ya baka, kuma Allah ya baka biyan da ka masu. Ba ƙaramin abin nan, ka tashi daga nan, iyayenka sun mutu, ka je ka ma mamanka umra ko babanka umra, sun taba yi ma ba laifi, inda umra ne suka samu lada da yawa.
Allah saka da alkhairi.
Allah ya samu dace.
To akramakallah, a ƙarƙashin wannan kafin mu ɗora, akwai wani abu da waɗansu daga cikin mahajjata sukan yi. Sai mutum ya je aikin hajji, sai ka ga aikin hajjinsa daban da yake yi, kuma sai ya ce wai ya ware wani lokaci zai yi ɗawafi sau bakwai, ya wa wani nasa ko mahaifi ko wani ɗan uwa ko wani kaza.
Guda bakwai.
Ya masa ɗawafi bakwai ko ya masa wani ɗawafi so wani adadi. To akramakallah, wannan ko yana da wani dalili ne a shari'a?
Fatawoyin jahilai ne.
To masha Allah.
Akwai ruwaya a cikin ruwayan Malik.
Na'am.
Ruwayan Yahaya ibn Yahaya ibn Kasir al-Wislansi.
Na'am.
Wanda Ibn Abdulbarr ya yi al-Istizkar a ƙarƙashin sa sharansa.
Na'am.
Wanda yake nuna cewa akan yi mutane da wani kan yi tawafi bakwai su bakwai kafin yi nafila. Mangana ki kawai ba ruwaya ba ne.
Na'am.
Ma'ana yi bakwai, yi nafila, sa yi bakwai da bakwai kafin yi nafila.
Na'am.
Yi raka biyu. Wannan ba an ce manzan Allah ta yi ba ne, ba an ce magabata ta yi labarin cewa masu ibadan sun yi, kuma ba dalili ba ne ma, ba hadisi ba ne.
Na'am. Na'am.
Hikaya aka kawo.
Na'am. Masha Allah.
To mutanen mu sun je, akwai matan da na same ta lokacin aikin hajji, tun kotson da ake tun safe, an ce ta yi bakwai su bakwai, ta fara da safe ba ta gama shi bayan sallar isha.
Subhanallah.
An jikiyar ka fito da ita.
Subhanallah.
Don wani lokacin malami ya gaya masa cewa ta yi bakwai su bakwai. Wa ya gaya ma?
Subhanallah.
Shi manzo Allah bai yi ba, Imam Maliki bai yi ba, Shafi'i bai yi ba, manyan malamai ba su yi ba, ba shi da asali. Tawafi su bakwai ake so ka yi, shi ka yi nafila.
Allahu.
Mastata'tum ne.
Gaskiya.
Amma ce su bakwai su bakwai, ba wani dalili ma kai.
Na'am. Allah ya sauƙaƙe.
Allah ya kare mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Da jahilci.
To yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, duba da lokacin da aka ɗiba ma wannan lokaci, wannan shiri ya zo ƙarshe. A nan ya kamata mu gintse, sai halaka ta gaba idan Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mana haɗuwa. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Za ku yi lafiya mahajjata, a yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.